Hakika spot trading bai bayar da kuɗi kamar yadda mutane suke tunani. Spot trading wuri ne inda ake yin holding na tokens na wani tsawon lokaci, sannan a saidar da su. Amma sai dai a nan ka gane, idan har baka da babban capital, to ba wai wuri bane wanda kai zaka iya farawa. A cikin spot trading zaka iya holding na tokens for over 5 years amma bai baka $100 ba, kana da capital na 1000. Don haka ba wai madogara ba ne. Na yi holding na tokens zan iya cewa wurin shekara 2, amma har yanzu nan minus ma yake. Zancen wai ban profit bai ma taso ba. Ina cikin lose ne yanzu haka. So don haka tsawon lokaci wanda zai ɗauke ka kai holding na tokens ba wai shine yake ba da riba ba. A'a, ka gane wani irin token za ka siyi, wani irin coin ne kake da buƙatar ka siyi. Misali, wani irin NFT ne kake son ka siyi, wani asset ne kake son kai holding nashi. La'akari da wannan shine zai taimaka maka a yayin da za ka yi spot trading. Amma wai zancen ka ce kawai ka lalabo token wanda ka ga yana trending ka je ka shige shi a wannan lokaci. Idan ka shiga, to lokacin shi yana lafawa, investors za su yi ƙasa, ainihin holders za su fara raguwa. Kai kuma kai da aka bari a ciki ka riƙe shi da wata manufa, to zai crashing da kai. Kamar misali mi token ɗin na Trump. Mu ɗauka Trump lokacin da ya tashi ya kai wurin how many dollars, 70 something ko ma 18 za mu iya, 80 za mu iya cewa. Mutane da dama sun ƙara holding nashi ne a wannan lokacin. Sai dawo kuma ya crashing ya dawo wurin $6 ko 7 ne ma tsakankanin nan. To yanzu kun gani, spot trading yana taimakawa indun taimakawa a matsayin ka na mi idan kana da hali kuma kana da wurare inda kuɗaɗe suke shigo maka. Amma idan ka riƙe spot trading, kawai wuri ne inda kai idan ka samu kuɗi ka zuba mashi, kuma ba tare da mi ka yi la'akari da wani token ne ko kuma wani coin ne, wani asset kake son ka zuba ma wannan kuɗin ba, to zaka dinga asara ne. Wanda nake so in jawo da hankalin mu anan, a matsayin ka na mai ƙaramin hali, to kamata yayi a ce ka koyi yadda ake perpetual trading, ba wai ka koyi yadda ake spot trading ba. Domin perpetual trading shine zaka iya shiga da $10 kuma zaka iya samun $100 cikin one week. Idan dai haka na da good risk management, zaka iya samun wannan. Saboda wannan abu ne yasa kuka ga na shigo da tsarin perpetual trading a lokacin da muke class. Saboda a da mun himmadar da hankali akan on-chain da off-chain analysis, akan su kawai muke bayani. Amma yanzu nan mun shigo da perpetual trading. A cikin wannan month wanda za mu shiga, class da za mu ɗauka akan shi ne za mu fara. Domin na ga mutane da dama suna son su koyi yadda ake analyzing na market based on technical analysis. So don haka insha Allah month nan wanda za mu shiga, idan za mu fara, za mu shigo da perpetual trading. Wannan zai taimaka maka a matsayinka na mai ƙaramin hali, domin idan har ka shiga kuma kana da good risk management, to ina tabbatar ma za ka iya samun kuɗi da yawa. Misali, kamar trade ɗin da na ɗauka a satin nan da ya fita, trade ne wanda na shige shi, na shiga ne da $50, amma na samu profit over $800. So don haka perpetual trading gaskiya yana taimakawa sosai.